Muka ci gaba da tafiya haka, yau ne gobe, yau ne gobe, yau ne gobe, yau gobe. Sai muka waye gari kawai sai muka ji ai yau kafin su fito. Shi kuma wancan sirkin yaron, sirkin shi ƙanin nawa.
O, su wayanda aka kama ɗin nan ma sun fito?
A'a, yallaɓai sun fito mana. Da fitowansu yanzu kusan wata 3 ma.
Allah.
Abin da ya ɗaga min hankali kenan. Baya a ranar da suka fito ɗin sai da suka naɗa wani kwamiti a ranar suka je wa fada godiya.
Kar in karkatar da maganan ka, ci gaba, ka ce kafin su fito. Ci gaba.
Kafin su fito shi shi sirikin yaron muna tunanin kamar muna tare da shi. Malam Barau kenan. Kowa wajen shi yake zuwa, kowa wajen shi yake zuwa. To duk lokacin da na zo sai na bar abin da nake na je ni wannan ƙauyen. Na saurare shi, ya saurare ni. Ina fahimtar shi, yana fahimta na. Bayan na tafi sai mama na ta kira ni. Take ce min almajiri, na ce mata na'am. Kai, ta ga malam fa ya fara canja. Na ce kamar yaya? Ta je yana maganan wai a gaya mata zai zo shi wajenta. Akwai wasu kuɗi da yake jira, in an kawo masa wannan kuɗin zai zo shi ya ba ta 500,000 ta haƙuri ta jajari. Jikinta ya ba ta akwai matsala. In ce a ashe mutum uzuri ake masa. In kai wa mutum uzuri za ka gane kyan halinsa da rashin halinsa, ba sai ka ce masa ya yi kaza ba. Kawai ka jira masa ido ka ci gaba da mu'amala da shi, za ka gane badame ne ko bahago ne. Ita ce shikenan. Da na zo sai na je na same shi, muka gaisa da shi, muka gaisa lafiya lafiya. Bai faɗa min maganan da ya faɗa mata ba. Sai ya ce min na zo ne, in ce masa eh na zo, na zo ne mu gaisa da kai. Ce to ba damuwa. Muka sallama da shi. Na dawo gida na kwanta. Wata rana, ranar Asabar, misalin ƙarfe 10 saura ya kira ni na dare da wata namba da na bibi namban sarkin bakan ne ya kira ni. Ya haya na ka zo, ina son ganin ka yanzu yanzu nan da minti 10. Na ce masa ba damuwa, ina zuwa. Na bar ɗaki, na bar gidan da nake haya, na koma na je na samu maman mu gaisa, in ce mata Malam Barau ya kira ni yanzu. Ta ce almajiri cikin daren nan? Na ce mata eh, kar ki damu. A'a, na ce mata ba na so ni jayayya ke, barin je ni. To in dare ya yi ka nemi wajen da za a kwana. In ce mata ba damuwa. Wajen neman ɗan mashin ban samu ba, saboda wannan jejin za mu keta. Duk wanda ne magana ko ya san ne sai dai ya ɗaga mun kai ko kuma ya lauya mun, har na fahimci abin ba za su je ba. Ina cikin wannan sai ga wani ɗan uwan mu haka, ɗan ƙanwar maman mu ya zo sani, sai in tare shi. Na zuwa, in ce masa holi lafiya, in ce masa lafiya, za mu je maganan kitsin musu ba ne. O har yanzu? In ce har yanzu. Ya ɗauko ni inda nake son ya ajiye ni bakin titi ne, ya ce a mu shiga cikin garin. Dama akwai ɗan tazara da buƙata na ni na je, tsoro da shakka duka ya fita a raina ni kwata-kwata. Da ƙafa na zan taka na je, ba ma sai an abin nan nawa. Amma saboda ya ce min ga lokacin da yake son gani na sai na je. Ya kai na a mashin, na ce masa ga kuɗin, sai ya ce min a barin jira in ka gama za mu tafi. Na yi sallama a tirakansa sai ce yana tare da mutum. Na sake yin sallama sai ce kar na shigo. Da ya fito sai na gan shi shi da sarkin baka a cikin ɗakin suna wasa suna dariya. Afuwan, kafin na je ni sai matan ƙanina sai ta kira ni tana kuka. Yaya? Na ce mata mene a Sama'u?
Ya shi kenan.
A'a, yar goyonsa ba shi haife ta ba.
Ok to.
Me ya faru? Akwai matsala. Me ya matsalan? Gamu mana. Wasu mutane ne sun zo su wajen baba. An kira ni an ce min ga 5,000 in sai omo. Na ce ni ba zan karɓa ba.
Bayan kai ka taho daga can.
Kafin na je ni, kiransa yana shigowa ba mu gama magana da shi ba sai nata. Mun gama magana da shi sai na kira ta. Sai na je ni ga baki ɗayansu na saurare su. Shi da na je sai muka fito sai muka shigo masallaci. Wannan ya kalle ni, in kalli wannan. Babu wanda ya ce mun komai. Har shi kansa da wakilansu guda huɗu, ni na biyar, sai ita yarinyar tana gefen mu na shida. Ya haya, na ce masa na'am, ga baki. Na ce masa daga ina? Sai ya shiru. Baka gane su ban ce dukkansu babu wanda na sani. Sarkin bakan yana gefe na sai ce baka san ni ba, baka gane ni ban ce wallahi ni ban san, ban taba kallon ka ba.
Dukkan ku babu wanda na sani. Sai ce ko wakilan su ɗan Yoben ne wanda suka kashe mun ƙani. Ɗaya daga cikin su ya ce a to yanzu dama tun za su tafi. Ya maganan kenan. To a lokacin ne sarkin bakan ya faɗa mun wata magana a cikin takaddaman da muke, baka san ni ba, baka gane ni ban ce wallahi ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. A cikin garin aka haife shi, a cikin garin aka haife ni, amma kowa anguwansa daban. Kuma duk wanda ya san ni ba mai zaman gida ba ne. Ko na zo ba na wuce sati biyu sati uku na bar garin na fafutukan neman abin da zan yi. Sai ce mun za mu sake haɗuwa da kai. Sai na ce masa oke, bayan ka kashe ƙanin na ni ma za ka kashe ni ne? Ni ban san ka ba, ban san halin, ban taɓa ma kallon ka ba sai yau, amma wannan maganar naka me kake nufi da ita? To na rantse da Allah a cikin daren sai da aka zo min gidan da nake haya.
Da cewa?
Ana buga mun ƙofa. Ba magana, kofan kawai ake buga.
Misalin ƙarfe nawa?
Na?
Misalin ƙarfe nawa?
Gaskiya kai 11:30 na dare, amma bai kai 12 ba. Kawai kofan ake buga mun gwangwan gwangwan.
Ita kuma matar ƙaninka bayan ka isa gurin da ta kira ka a waya ta ce wasu ne suka zo da mene?
Wasu ne suka zo wajen baba, aka kira ta, aka ba ta 5,000 ta sai omo, ta ce ba za ta karɓa ba. Ni kuma sai na je na same su gabaki ɗayansu sai muka yi wannan zama. Shi dai a wannan ranar ce mun yi ga baki, na ce su waye ne, ban san su ba, ban taɓa kallon su ba. Sai ke ce mun na je ni CID ne, na ce masa a ya kana tambaya na kuma CID ba in zan je CID ai ba zuwa nake ba, sai na kira samun ya ce mun na zo, yana da lokaci na sanan nake zuwa. Daga nan dai na fahimci abin kamar an dibibice shi haka. To ni ma zan tafi, zan tafi, zan tafi. Da na dawo sai in samu mama na sai in ce mata kai wannan mutumin akwai sarƙaƙiya cikin lamarinsa. Afuwa sai ke gaya mun shi fa yayi sulhu da su.
Shi sarkin baka?
A'a, shi sirkin yaron.
Sirikin ƙaninka?
Eh, shi uban goyon nata yayi sulhu da su, saboda haka yana faɗa mun da je ni CID mu janye wannan magana. Washe gari da safe na saka mamana a gaba na ce mu je mu same shi da ƙanwarta. Ga mamana ga ni ga shi ga ta, muka ce ba mu janye ba. A ranar da je CID na ce mun cire hannunsa, in ba ni ba babu wanda muke buƙata cikin wannan tafiyar. Kaji Simon ya ce. Sai ya sake turo ɗansa Nura sai ya ce afuwan, sai ya waya a CID yana da abokanan harkoki na gefen aiki, abokanansa dai kawai. Sai ya turo ɗansa akan na je ni mu je CID a janye wannan magana. Ina ce masa ina zuwa ba damuwa. Na tada mama na ce mu je, muka ɗauki kanmu muka je CID. Ina so na fahimci ina zaren yake saƙa. To shi da muka je bai san tsari suke da shi ba. Wannan ofishi ne na kisan kai, wannan ofishi ne na fyaɗe, wannan ofishi ne wanda in suka yi terrorist. To shi bai san wajen ba. Ina zuwa sai na shiga ofishin Simon. Yana kallo na sai ce mun ya ne abokina, ina kamar ran shaɓaci. Ya ce ketsinku baya hannuna, na tattara shi na kai shi ofishin kwamishinan shari'a. Wallahi baya hannuna. Na ce ya haƙuri, ba wannan wata magana ce ta daban. Malam ne ya turo wannan Nura kenan, wannan wakilin malam ne. Wannan ita ce mamanmu, maman yaron da aka kashe. Wannan kuma kanwar mama, kanwar ta ce uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ni kuma ka san ni ne ɗanta. Mun zo ne da ni da wannan a gabanka, mu ni na cire hannun kowa, wannan yana ji. Babu wani sulhun da za a yi. Muna nan muna bibiyan al'amari. Ya ce to dama shi ya bai ce wani abu ba. Sulhu an ga dama ya an ga dama kar a yi. Su ba abin da za su ce, ba ɗansu ba ne. Kuma gaskiyar lamari malam ɗin nan kan shi me yake nufi ne? Sai ce to a faɗa wa malam shi yana amfani da littafi ne, ni na amfani da kundi. Lissafin mu ba ɗaya ba. Malam ya daina irin wannan magana.
In ji wa ya ce haka?
In ji shi Simon kenan. Bayan mun fito Mun gama handling da komai da shi Simon da Nura, muna hanyar tafowa mun gama shi, na dawo gida, mun dawo gida. Aka sake ɗora wani gefe kuma sai ita, sai shi kuma kawuna Ibrahim kenan, sai yake kira na yake faɗa mun, Yahaya, na ce masa na'am, ya kamata ana lamarin makura. Tsohon soja ya kira shi ya faɗa masa cewar zai ba mu wani abu ni da shi. Mu janye wannan magana. Sai na ce masa, kawu, ya kana faɗa min wannan magana ne? Ka san yana jin nauyin ka, in ba da ina jin nauyin ka ba marin ka zan yi. Idan ban mare ka ba Allah tsine mu.
Ka ce ma kawun naka.
Na faɗa masa haka, ai bai fi ƙarfi na ba.
Ku tafa mishi.
Wallahi zan mare ka.
Kun san idan yaro babba bai ji kunyan hawa jaki ake cewa ko? Jaki ba zai ji kunyan tika shi da ƙasa ba. Ci gaba.
Na ce masa wallahi zan mare ka. Ka fita daga shirgin wannan maganan kwata-kwata. Na saka layinsa a black da na ƙyale shi. To daga nan sai ya ja baya da zuwa ma wajen mamanmu. Ni ma sai na ja baya da shi. Tsohon soja dai bai fasa haɗo kwamiti na jama'an gari da wasu maluma sassa daban-daban su zo su samu mamanmu. Daga ƙarshe sai turo wani yaro Malam Manu, shi ma ga numbansa. Ya zo shi ya faɗa wa mamanmu idan bata janye wannan maganan ba, a fadan Kwadan za a kore ta. Saƙo ne daga fada.
Da a kore ta ina?
Daga garin. A lokacin bana nan. Sai ta faɗa mun.
Har yanzu ana yayin a ce an kori mutum a gari.
Sai ta faɗa mun, sai na kira, sai na sa a tura mun da numban shi. Na kira shi, na ɗaga masa gaisuwa, ce ka gane waye ne? Ce na ce kana magana da Yahaya Muhammad ne, yayan musu ba wanda aka ce. Oke malaya, na ce a'a ba dogon gaisuwa nake so ba, tambaya nake so maka. Kai kan me alakan mu da kai ne? Ko auratayya bai shiga ban ba addinin musulunci ba. Mama na sa'ar ka ce? Ina so da Allah ka faɗa mun gaskiya. Na rantse da Allah baka faɗa mun gaskiya ba wallahi zan kira Simon na ce masa kana ɗaya daga cikin wanda ka kashe musu ba. Gaya mun gaskiya me ya faru? Ya ce ya rantse da Allah kuɗi aka bashi ya zo shi ya faɗa wa mamanmu haka.
Wa ya bashi?
Tsohon soja.
Ya bashi.
Ya bashi.
Me asalin sunan shi tsohon sojan nan?
Wallahi ban san su kawai ni ka gan shi wallahi ko kallon shi ne ban taɓa yi ba. Garinmu ɗaya da shi, a nan aka haife shi, in gan shi a ido wallahi ban san shi ba. Ina dai jin labarin shi.
Kana da lambar shi?
Ina da numban shi.
Ci gaba.
Ba ɗaya ba ma guda biyu nake da shi.
Ci gaba. Ya ce kuɗi aka bashi kuma tsohon soja ya bashi.
Kuɗi aka bashi. Sosai.
Ci gaba.
Daga baya ya sake turo wani Malam Mika'ilu. Shi ma ya sake zuwa ya samu mamu. To nan ne ma abun ya ci mun rai fiye ma da wancan. Mamanmu abun ya jiɓar da ita. Idan ta tuna al'amarin wuni za ta tana kuka, ta ƙi ci ta ƙi sha. Na rasa ya zan yi da rayuwata. Sai dai in rarrashe ta, ta rarrashe ni, haka muke ni da ita. Sai take faɗa mun, za ta faɗa mun wani magana amma na haƙuri na daure. Sai na ce ina jin ki. Mika'il ya zo shi ya same ta. Malam Mika'il wani gardi ne da yake da almajirai. Ya same ta, da shi ko malamin fadar ne. Na sani ya sani. Sai ke ce mata, mama ya labarin wannan kitsin ne? Ta ce to malam kitsin yana hannun hukuma. To amma na ji ana maganan za su fito fa. To a rayuwanta in kana son ka rikita ta yanzu ka ce mata waɗanda aka kama za su fito. Gaba ɗaya sai ta dibibice. Ta ce mun dai faɗa mata wannan maganan kamar an caka mata mashi. Kuma hakan yake mata maganan wai in tana da kuɗi ya kawo zai mata roƙon Allah. Na yi haka zan kira shi, wata zuciyar ta ce a kar na kira shi.
Na bar shi. To shi ma na niyan in faffasa masa baki da na je wani abokin babanmu ya ce a karkata ba shi, ka ƙyale shi. Ka bar ni da shi, zan kira shi zan masa faɗa. To haka muka dinga bibiyan wannan lamarin, na dinga bibiyan shi, na dinga bibiyan shi, na dinga bibiyan shi. Daga ƙarshe Simon na kai masa matan marigayi, da ni da shi a CID muka zauna. Ya tambaye ta me sunanta, ta ce Asma'u Sani. Me ya faru akan abin da ta sani? Ta ce eh, mijinta an zo an faɗa mata gashi can a forest 'yan banga sun kama shi. Ta je tambaya dai na ɗan sanda.
Tun da aka fara kes ɗin ba su taɓa haɗuwa ba ne sai wannan karan da ka kai ta?
Eh, ba saba ba, saboda ai bai ce min na kawo shaida ba.
To kun ga daga wannan tsawon lokacin da duk wa'innan abubuwan da aka yi, ya kamata a ce hukumar 'yan sanda ma sun je har gida sun same ta ne sun yi bincike, saboda ita tana ɗaya daga cikin mutanen da suka fara zuwa. Ta samu mijinta a kwance ana dukan shi, ta je police station. Duk bai isa a ce hukumar 'yan sanda sun je sun same ta sun faɗaɗa bincike sun ji wasu abubuwa a gurinta ba. Mu yanzu kawai da muke nan muna zaune muna sauraron abin da shi yake faɗi a yanda ya ce, tunda da ni da dukanmu da muke nan ba ma gurin abin ya faru. Muna sauraron shi yanda yake faɗa mana yanda lamarin ya faru ne. Amma abin da nake jira ya kai ga wata gaɓa ce wanda za mu ce to ita matar shi ina take, matar marigayin kenan, matar ƙanin shi. Amma a ce duk tsawon wannan lokacin sai da shi ya ɗauke ta ya je da ita CID sannan ta ma haɗu da Simon. Kuma wai a ce wai a nazarci ana ɗaukan ma'aikata aiki. Ci gaba.
Ya mata tambaya, kin gansu suna me? Suna dukan shi. Dawa dawa. Ta ce da Yusuf da ɗan Yobe da Masi da Basiru suna me? Suna dukan shi. Kin gani? Na gani. Kin gani? Na gani. Suna su da ya mata baki uku. Sauran fa? Ta ce eh, na ga wasu kuma suna laɓe a cikin duhun bishiya. Sai ce ya gode, Allah ya mata albarka, ya ji daɗin haka. Yanzu aka ɗaura kes.
Ya ce?
In ji shi, ya ce yanzu kes ya kyau. Ya gode, dama haka ake so.
Ina aka ɗaura kes? Kes ɗin da an daɗe ana magana, ni ko maganar wa'inda suke zaune a riƙe a hannunsu ma ban ji an kai su gaban alkali ko wani hukuma da za ta yanke musu hukunci ba. Kai kake ta cewa kana bincike. Kuma a ce an ɗaura kes? Ina ma aka wanke tukunyan ɗaura kes ɗin?
Alhamdulillah. A maganan da muka yi da shi, abin da ya faɗa kenan. Muka yi handling da shi. Ya ce wa sai ce mata nan da baɗi za mu neme ku a kotu. A Magistrate court, kotun tuhumar manyan laifuffuka, a nan za mu kira ki da ke da yayanki.
Baɗi.
Dama yana da numban wayana, ya karɓi numban wayanta. Ya ce ya yi rubutun a kwamfuta, ya yi rubutun a fefa saboda kar ya goge, yanda ko da baya nan to wanda ya zo zai gaje shi. Daga nan ba mu sake jin wani abu ba. Ranan 6 ga watan, ranan 6 ga watan 6 sai ake kira na ake faɗa mun ga nan su Yusuf da su Haruna Horo sun yi gangami, shekara ɗaya.
Shekara.
Sun yi gangami da Barista Yusuf, an je fada godiya sun dawo.
Godiyar me?
Sun dawo, an sallame su a kotu. An gama kes babu komai. Mu dai ba, ni ne ba a taɓa kirana ba.
Ba a taɓa kiran ka a kotun ba.
Ba a taɓa kirana ba, ban san ma ina kotun ma take ba. Ina yin haka sai na ɗaga wayana, sai na kira Barista Yusuf. Muka gaisa da shi. Allah boy kaza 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 da sauransu. Ni kan wani magana ne nake ji su Yusuf an su ce eh a wannan an gama ai. Wannan ai babu wani abu, an kotu ta wanke su an sallame su. Sai na kashe wayan, sai na kira Simon. Yalla boy kaza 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 kaza, ya maganan nake ji wai an sallami waɗannan suspect ɗin. Ka gani ko irin abunku?
Kana kai baka ji abu ba sai ka riƙe shi a ranka. Kai ta waye waye ya faɗa maka? Sai in ce yallaɓai dakata mana. Ni fa ɗan gari ne ba baƙo ba ne. A wannan case ɗin ko to kai wallahi sai an faɗa min. Waye ya faɗa ma? Na ce Barista Yusuf. Sai shiru. Eh, gaskiya zan faɗa ma, tsakani da Allah babu hannuna. Wallahi tallahi babu hannuna. Kuma zan baka shawari. Ka bibi case ɗin ta baya. Na ce masa to yallaɓai, ta ina zan fara bayan kai ka hana mu komai, ka ce kar mu komai? Ai kai na sani ai. Eh, ka waye wani kotu da yake hanyar Mil 3, hanyar Yola. Sunan kotun menene? Two High Court, two High Court ne ko number two High Court, number two High Court. Ba kuma kada ka samu Barista Yusuf, ka samu wani ya maka binciken ce kai ɗin fa. A'a, ai ni an mun ritaya na koma Billiri. Yanzu ni ba na CID ai. Ce ok, ina dai ba wai ka bar aikin ba ne, ce ba ya bar aikin ba ne. In ce to ba damuwa. Ya ce sai ranar da ya dawo zai ce ya neme shi. To ni kuma lokacin Allah ya taimake ni, akwai wani abokin babanmu shi ya ɗora ni akan wani layi, na samu wani lauya. Da Allah ya ce ko da na zo nan kada na faɗi sunan shi a media.
To kar ka faɗi.
A labarin zan bayar shi yasa na bi na. Aka yi mun hanya na gana da shi. Shi kuma ya rubuta ƙorafinsa ya kai ofishin commissioner of police har sau biyu yana bibiyan wannan case ɗin ba a ce masa komai ba. Na ukun sai na kira shi.
Ka tambayi matar ƙaninka marigayi ko an taɓa kiranta ta je kotu?
Na. No, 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 no. Ai ba abin da za ba ta faɗa. Ba taɓa kiranta ba.
Ba a taɓa kiranta ba. An baka takardar shari'an yadda ta kasance?
No. Babu.
Kawai dai a baki aka faɗa maka cewa an sallami shari'a.
An sallame su. Ga suna a gari ma muna kallon su, wanda suka gudun ma sun dawo. Na kira.
Duk da dai ba mu san hukuncin da kotu ta yanke ba da ya sa aka sake su. Amma ba ƙaramin sakaci ba ne na hukumar 'yan sanda ya kawo hakan. Farko daga wurinsa aka fara, ka san sai bango ya tsage kadangare yake samun mafaka.
Wannan haka yake.
Da wane suna aka kai su kotu? Da wane rubutu aka kai su kotu? Wane ne ya tsaya musu a kotun? 'Yan sanda sun kira ku kun je kotu? Duka babu.
Babu.
'Yan sanda fa su ne suke da hurumin da za su rubuta ma kotu ga abin da suka yi bincike suka gani kafin suka turo gurin kotu. Me suka rubuta ma kotun? Sun yi cajin ɗin masu laifin nan da menene to court?
Duka babu.
Duka babu.
Na kira lauya na, na faɗa masa, ya ce na tura masa da namban Simon. Na tura masa da namban Simon, ya kira shi. Suka yi maganan da ya sake kira na, ya ce ya kira shi amma in saurare shi, ya masa kwatancen kotu. Ya gaya masa kotun. To a kotun akwai wanda yake aiki abokinsa ne. Sai ya kira shi rijistiran kotun. Suka yi maganansu da za su yi, ce shi ne lauyan da yake bibiyan case ɗin yaron da aka kashe a Kwadon Muhammadu Musubahu. Sai ce ah, kisa kuma? Ya ce eh mana. Kisa ka ce fa? Ya ce eh mana. Ya ce to ai mu nan ba kisa aka zo da shi ba. Ba kisa ba ne.
Kun ji abin da na faɗi? Kun ji abin da na faɗi?
Ya ce ba kisa ba ne. Ya ce to me? A tsarinsu na ma'aikata sai ya ɗebe labari kaf ya faɗa masa. Ya ce nan aka zo da kuɗi, duk wanda yake kotun na an bashi. Kai ga naka, kai ga naka, kai ga naka, kai ga naka, kai ga naka. Amma in ba za a yi gaggawa ba zai sama mana kwafin shari'a. Lauyan ya kira ni, ya bani haƙuri, ya bani haƙuri. Ya ce min ya yi magana an faɗa masa. Akwai waɗanda zai iya faɗa min, akwai waɗanda ba zai iya faɗa min ba. Wannan labarin ga yanda yake, ga yanda yake. An bi ta sama ne aka karɓi case ɗin a hannun kwamishinan shari'a.
Aka juya case ɗin akan ba kashe shi aka yi ba. To amma ba zai faɗa min su waye ba. Zan ce to ba damuwa, ni kuma zan iya haƙuri tsawon lokacin da wannan kwafin shari'an zai zo wajena. Sai da na share kwana 77 ina sauraro, ina bi, ina sauraro, ina bi, ina sauraro, ina bi, ina sauraro, ina bi. In na ga gargadan maya sai na kira wanda ya haɗa ni da shi. Har Allah ya ikonsa ranar 15 ga watan 8 August ya turo min da nomban ɗan union ɗin da ya ba wannan wabil ɗin a kawo min nan. Ina buɗe wayana na gani, na kira namba, ya ce mun kayan ku zai iso ƙarfe 2 na dare Abuja. Na ce masa ba damuwa. Ina yin sallan asuba na wuce na tafi Maraba. Da ya samu direban na kira shi, na ɗauki kuɗinsa na bashi, ya ɗauki takardan ya bani.
Na
Na kwafin shari'a.
Aka baka? Tana nan?
Tambayi wannan.
Mummy Police?
Ga shi nan, Oga ɗan Hajiya.
Ka samu wanda aikin shi ne lauya ya duba takardun?
Sai na farko ban yi boko ba, na biyu ba wanda na samu. Hujja na tun da na samu labarin nan gidan, to na ɗauka wa kaina alkawari da kuma addu'a. Zan bi, zan haƙura duk rintsi, duk tsanani, duk wahala. In dai ba zan mutu ba zan rayu. To zan bi tsarin da kowa yake bi insha Allah.
Ba ma za ka mutu ba insha Allahu. Kuma ko za
A biya mun hakkina da mahaifiyana.
Dole kowa zai mutu, amma ba ta wannan hanyar na wannan maganan za ka mutu ba. Za ka yi mutuwa ne irin wacce kowa yake yi.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Saboda ka ga wannan dangin da ka shigo, dangin da ya fi kowane dangi faɗi a faɗin duniya kenan. Kuma dangin da duk inda azalimi yake ba ma shiri da shi. Duk inda munafuki yake ba ma shiri da shi. Duk inda munafuka take ba ma shiri da ita. Duk inda munafukai suke, in suka ji labarinmu jikinsu karkarwa yake yi. Kuma wannan ba ƙaramin ƙoƙari kai ba da ka samu. Wannan wanda aikinsu ne su za mu ba mawa su duba. Saboda akwai wani yaren da na lauyoyi nasu ne, su suka san shi. Za ka iya ganin wata magana an rubuta ta 'yar ƙarama, babba ce. Wanda zai warware maka ita wanda ya san aikin ne. Muna da su a cikin gidan nan da yawa. Muna da su a waje da yawa. Wa'inda babanmu ne zai karɓa, zai ba su su duba. Kuma duk munafuncin da ke ciki sai an binciko shi. Kuma duk wanda yake da hannu a ciki zai ji kunya insha Allahu.